السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، yau Talata, 7 ga watan Ramadan, bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da shekara 1447, wanda ya daidai da 24 ga watan biyu, shekara ta 2026. Wannan shine majalisinmu na bakwai a cikin majalis na tafsirin Alƙur'ani mai girma na wannan wata mai albarka a wannan shekara, inda muke karatu a cikin Suratul Baqara. Mun tsaya a darasin da ya gabata akan aya ta 83. Za mu tashi akan aya ta 84, ko da yake za mu sake maimaita aya ta 83 kafin mu je aya ta 82.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم معرضون.
Na'am. A wannan ita ce ayar da muka kammala karatu akan ta a darasin da ya gabata, shine bayani akan waɗannan alƙawura guda takwas da Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗauka akan Bani Isra'il, da kuma yadda al'amarin ya ƙare musu da cewa sun kau da kai, sun juya baya daga barin waɗannan alƙawura, ba su cika alƙawarin da suka yi ma Allah ba, ba su bi abin da Allah subhanahu wata'ala ya yi umarni da shi ba. Abin da ya rage a wannan ayar shine wasu daga cikin fa'idoji da za mu fa'idanta da su a cikin wannan aya, shine nuni akan cewa ihsani da aka ce a yi ma waɗannan ‘yan uwa makusanta da kuma marayu da miskinai, wata irin dukiya ce za a yi amfani da ita a yi ihsani ga waɗannan? Idan mutum ya fitar da zakka ta dukiya, sai ya amfani da zakkar wurin ihsani ga makusanta, ya yi amfani da zakkar wurin kyautatawa da marayu da miskinai, shin wannan ya sauke wannan nauyin da yake cikin wannan ayar ko bai sauke ba? Abinda wannan ayar ta nuna mana a ishara cewa Wancan haƙƙi na zakka ba shi da alaƙa da wannan maganar da ake yi. Zakka daban, ihsani kuma da aka ce a yi daban. Domin abin da za a yasa aka fahimci wannan, saboda an yi magana akan ihsan, sannan kuma a ciki aka yi magana wa aqimus salata wa atuz zakata. Sannan a kenan ya nuna zakka daban, ihsani kuma da aka ce a yi daban. Da aka ihsani yana da alaƙa ne da dukiyar da mutum yake da shi, tashi tsantsa, waccan dama ba haƙƙin shi ba ne. Zakka dama haƙƙi ne na Allah, kuma shi ya lissafa waɗanda za a ba. Duk wanda ya cancanta a bashi dama haƙƙin shi ne a bashi. Da haka ba ihsani ba ne, baya cikin wannan ihsanin da aka ce a yi. Da haka ihsanin ya ƙunshi wani abu ɓangare ne daban, amma ban da zakka, saboda al'atfu suka ce yaktadil mughayara. Aqafin abu akan wani abu yana nuna wancan daban, wannan daban. Inda zakka ne za a ihsani da shi kuma ba za a zo a ce wa aqimu salata wa atu zakata ba. Da haka zakka daban, ihsani kuma da aka ce a yi ma 'yan uwa, a yi ma marayu, a yi ma miskinai, wannan shi kuma aiki ne daban. Da haka kada mutum ya ɗauka yana yin amfani da zakka yana ba miskinai da marayu ya ce a yi ihsani da haka yana musu ihsani. Eh, wannan ihsani ne, amma ta wani babi daban, na haƙƙi ne daga cikin haƙƙoƙin Allah wanda dama ya ɗora maka, kuma haƙƙinsu ne a ba su. Shi kuma ihsani dama ba abu ba ne na kansu nasu wanda aka ɗora musu dole ka ba su. Ihsani daban, zakka kuma ta wajibi daban. Da haka ayar ta yi ishara zuwa ga raba tsakanin waɗannan haƙoƙin. Da haka in kana yin irin wannan ihsanin da zakka, wani ɓangare ne daban kake yi na ihsani, saura kuma maganar ka yi ihsani da dukiyarka tsantsa wadda ba ta zakka ba. Sai ya zama ka cika abin da ake umarni da shi kenan, baka yi koyi da Bani Isra'il wurin warware alkawarin Allah subhanahu wa ta'ala ba. Sannan abu na biyu da ayar take nuni a kai, cewa waɗannan abubuwan da aka lissafa wajibi ne yin su, ba wai ganin dama ba ne. Duk wanda bai yi ba, abin da ake nufi da wajibi shine abin da aka yi umarni akan yin shi, umarni na dole, ko kuma da wata ibarar shine abin da idan an yi za a samu lada, idan kuma ba a yi ba an cancanci uƙubar Allah, shine wajibi. Da aka yin wannan aikin da aka lissafa, wa bil walidaini ihsanan wa dhil qurba wal yatama wal masakin, wa'annan duka wajibi ne, wanda in mutum bai yi ba to ya cancanci uƙubar Allah subhanahu wata'ala. Me yasa ya zama wajibi? Malamai suka ce saboda Allah ya yi umarni da a yi. Shi kuma asali a ƙa'ida ta usulul fiqh shine al'amru yaqtadi al-wujub. In umarni aka yi, to umarnin yana nuna wajibi ne a yi wannan abin, sai in an samu wani dalili daban wanda ya zo ya nuna wannan umarnin ba na wajibi ba ne, to sai a ɗauke shi daga wajibi a ce mustahabbi ne ko sunna ne yi, ba wajibi ba. Amma in dai aka yi umarni a shari'a, to asali wannan shi wannan abin da aka yi umarni a kan shi wajibi ne. Sai dai in umarni ne bayan hani, an hana abu an ce kada a yi, sai kuma aka zo aka yi umarni, to wannan baya nuna wannan umarnin wajibi ne, domin umarni ne aka yi don a ɗauke wancan hanin, to wannan sai ya zama yana da hukunci daban. Amma in haka nan ne kawai Allah ya ce ku yi kaza ko manzon Allah ya ce ku yi kaza, to wannan abun wajibi ne. In ana so a ɗauke shi daga wajibi, sai an samu wani dalilin da zai nuna ba umarni na wajibi ake nufi ba. To da haka a nan Allah umarni ne ya yi dangane da waɗannan abubuwa.
Asali yana nan akan asalin shi kenan, sai an samu dalilin da zai nuna wannan umarnin da aka yi ba wajibi ba ne. Da haka wajibi ne wa bil walidaini ihsanan, kamar yadda wajibi ne wa abudullaha wala tushriku bihi shay'an, ko Allah ta'buduna illa Allah. Haka wa bil walidaini ihsanan wa dhil qurba wal yatama wal masakin, duka kyautata musu da ihsani akan su, wannan duka yana cikin wajibai da wannan ayar ta yi ishara akan shi. Bayan dalili na umarni wanda yake nuna wajabci, to haka kuma a ƙarshen ayar Allah ya zargi waɗanda ba su aikata wannan abin. Allah ya ce thumma tawallaytum illa qalilan minkum wa antum mu'ridun. An zarge su akan rashin yi. To duk wani abu da shari'a ta zargi mutum akan rashin yi, to yana nuna wannan abun wajibi ne, yana nuni akan wajabcin wannan abu. Da haka dalilai abubuwa guda biyu suna nuna wajabcin waɗannan abubuwan da aka yi umarni da su. Umarnin da aka yi yana nuna wajabci, sannan zargin waɗanda ba su yi ba shi ma yana nuna wajabci. Da haka kenan ya nuna waɗannan abubuwan wajibi ne kowa ya yi su gwargwadon halin shi, kuma gwargwadon yadda zai iya yi, gwargwadon yadda Allah ya ba mutum dama ya yi. Babu wanda zai ce ba zai iya yin komai daga cikin waɗannan abubuwan da aka lissafa ba. A kowanne akwai gwargwadon da Allah subhanahu wata'ala ya ɗora maka wanda za ka iya yi. Allah bai haramta maka iya yin waɗannan abubuwan gabaki ɗaya ba. Kuma ihsanin yana da babi daban-daban. Akwai ihsani a mu'amala, akwai ihsani a magana, akwai ihsani a aiki, akwai ihsani da dukiya, akwai ihsani da jikinka da ƙarfinka da za ka yi. Kowa akwai irin ihsanin da zai yi. Sa'annabi Musa da Khidir da suka shiga gari sun yi ihsani da marayu ko ba su yi ba? Sun yi ihsani ga marayu. Wa amma aljidaru fa kana li ghulamaini yatimaini fil madina wa kana tahtahu kanzun lahuma. Sai suka yi aikin gyaran katangar marayu da ƙarfinsu da jikinsu suka yi. In ba su da kuɗin da za su yi musu abin da za su yi musu, sai suka yi amfani da ƙarfinsu da ilimin da suke da shi na gini da gyara, suka gyara musu katanga, suka yi musu aiki, katangar ta gyaru ta koma daidai. Da haka kowa akwai abin da zai iya yi na ihsani. Ba wai idan ana maganar akan ihsani mutum ya rinka kallon cewa sai suwa ne, sai suwa na, ko da ni ma ina da kuɗi da na yi kaza, da na yi kaza. To waɗanda ba na kuɗin ba, me yasa ba ka iya yi? In baka iya yin wanda ba na kuɗi ba, to ko kuɗin ya zo ba za ka iya yin na kuɗi ba. Wanda bai iya yin na jiki ba, na ƙarfi, shine zai iya cire kuɗi kuma ya yi? Ai ba zai iya ba. Da haka kowa zai iya yi gwargwadon abin da Allah subhanahu wata'ala ya ba shi dama a kai. Da haka wannan kaɗan daga cikin darussan da waɗannan ko wannan aya take ɗauke da su. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da magana akan dai su Bani Isra'il.
وإذ أخذنا ميثاقكم لا تسفكون دماءكم ولا تخرجون أنفسكم من دياركم ثم أقررتم وأنتم تشهدون.
Na'am. Allah ce wa iz akhadna mithaqakum la tasfikuna dima'akum wa la tukhrijuna anfusakum min diyarikum. Har ila yau Allah ya ci gaba da magana akan su Yahudawa, yana mai zargin su akan irin abubuwan da suke aikatawa na saɓan Allah da zunubi da saɓa ma umarnin Allah subhanahu wata'ala. Da haka Allah ya sake kawo wani nau'i daban daga cikin nau'in ni'ima da Allah ya yi musu, sannan kuma aka kawo wani nau'in kangarewa daga cikin nau'o'in kangarewar da suke ma Allah subhanahu wata'ala. Nau'in ni'imar irin wancan da ya gabata a wancan ayar ne, shine umarni da aka yi musu Na bin Allah, wanda wannan umarnin zai kai su ga aljanna. Wannan ni'ima ce daga cikin ni'imomin Allah, ya ɗora ka akan hanyar da za ta kai ka zuwa ga rahamar Allah subhanahu wa ta'ala. Allah madaukakin sarki ya ce, wa idh akhadna mithaqakum la tasfikuna dima'akum wa la tukhrijuna anfusakum min diyarikum thumma aqrartum wa antum tashhadun. Ku tuna lokacin da muka ɗauki alƙawari da ku, har ila yau wani alƙawarin dai daban wanda Allah ya ɗauka da Bani Isra'il. Shi ma wannan alƙawarin irin wancan alƙawarin da ya gabata ne, shi ne ma dai ya zama alƙawari ne da Allah ya ɗauka da su ta hanyar abin da ya saukar musu a cikin Attaura. Da haka abin da Allah ya saukar musu a cikin Attaura, ya ɗauki alkawari da su cewa za su yi aiki da abin da yake cikin Attaura ɗin, kuma sun yadda. Da haka yana cikin kuma abin da Allah ya yi alkawari da su a ciki, akwai wannan abin da za a faɗa a wannan ayar. Kenan alkawarin Allah ta hanyar littafin da Allah ya saukar musu, ko kuma ya zama alkawari ne Allah ya ɗauka da su ta bakin annabawansu da Allah ya aiko musu. Aka zo aka jaddada alkawari tsakaninsu da Allah akan wasu abubuwa na musamman waɗanda suke cikin littattafan nasu da Allah ya saukar. Alkawarin shine la tasfikuna dima'akum, kada ku rinka zubar da jinananku, kada ku rinka zubar da jininku. Sannan na biyu, wala tukhrijuna anfusakum min diyarikum, kada ku rinka fitar da kawunanku daga cikin gidajenku, kada ku rinka korar kanku daga gidajenku. Thumma aqrartum, sannan kuka zo kuka yi iqrari, kuka yadda da wannan alƙawarin. Wa antum tashhadun, kuma ku kuna shaida akan wannan alƙawarin da aka ɗauka. Kun yi ma kanku shaida, kun tabbatar, kun yadda an yi alƙawari da Allah akan wannan, kun yi iƙirari a kai. A nan Allah maɗaukacin sarki ya yi maganar cewa ya ɗauki alkawari da su akan waɗannan abubuwan guda biyu da suke cikin wannan ayar, ko kuma da ƙari kamar yadda za mu ji a aya ta gaba, cewa wa iz akhadna mithaqakum la tasfikuna dima'akum. Shi ma kamar waccan ayar da ta gabata, suwa ake magana da su? Shin ana magana ne akan waɗancan Yahudawan na zamanin Annabi Musa, ko ana magana da waɗannan Yahudawan da ake saukar da Alƙur'ani a lokacinsu? Waɗanne ake magana a ciki? Da yawa daga cikin malamai na tafsiri sun tafi akan cewa ana magana ne yanzu akan waɗannan Yahudawan na zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shine abin da Al-Hafiz Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala ya rinjayar a tafsirin shi, cewa ayar yanzu tana magana ne akan su waɗannan Yahudawan na Madina, cewa ku tuna lokacin da muka ɗauki alkawari da ku cewa la tasfikuna dima'akum wa la tukhrijuna anfusakum min diyarikum, kada ku rinka kashe kawunanku kuma kada ku rinka fitar da kanku daga cikin gidajenku, kada ku rinka korar junanku daga gidajenku. Waɗansu malamai kuma suka ce a'a, ana magana ne har yanzu akan su waɗancan Yahudawan na baya na zamanin Annabi Musa alaihi salam, wanda shine al-Imamu Ibn Jarir at-Tabari rahimahullahu ta'ala, shi kuma ya rinjayar da wannan ƙaulin cewa ayar tana magana ne akan waɗancan Yahudawan waɗanda ake magana da su a baya, ba tana magana akan waɗannan waɗanda ake saukar da Alƙur'ani suna nan a wannan zamanin ba ne. Da haka ayar dai za ta iya shafan kowanne daga ciki. Idan an yi alkawari da wa'yancan, har ila yau dai wa'yannan ɗin ya shafe su, domin suna nan akan wannan addinin. Kuma littafin shi ne dai littafin, ba canza musu littafi ba. Kuma annabin dai da aka aiko musu shi ne dai annabin.
Ba a canza musu wani annabi ba. To kenan alƙawarin da aka ɗauka da waɗancan na farko zai zama shi ne dai har yanzu alƙawarin da aka ɗauka da waɗannan waɗanda suke a wannan zamanin da ake saukar da Alƙur'ani. Sannan a nan Allah ya ce, la tasfikuna dima'akum, kada ku zubar da jininku. A nan malamai suna magana akan cewa me yasa aka hana a zubar da jini? Shin mutum dama yana zubar da jinin shi ne da kanshi da za a ce kada ku zubar da jininku, ko kuwa yaya? Da yawa a baya wasu daga cikin malaman tafsiri suna kore wala tusfikuna dima'akum, cewa ba ana nufin hana kashe kai ba ne, saboda babu wannan zahirar a cikin mutane a can a baya. Zahirar mutum ya kashe kanshi da kanshi, ba san mutum asali yana kashe kanshi da kanshi ba. Galibi daga baya ne aka san mutum yana kashe kanshi da kanshi. Ba a intihar, ba a kisan kai, rataya kai ko ba. Amma yanzu zahira ce a cikin mutane da yawa, duk da cewa ko a baya ɗin a da, kamar yadda Fakhruddin Razi yake cewa, ana samu ai a mutanen Indiya wanda suke bin ire-iren wannan addinin nasu, wanda suke da aƙidar kashe kansu da kansu. A bayan ana samu, amma ba abu ba ne wanda ya shahara, domin a wurinsu suna ganin idan mutum ya shiga wani hali, ya shiga wani yanayi, don ba su yi imani da ranar lahira ba. Abinda suka yi imani shine tanasukul arwa, ran yana canza wuri ne daga wani wuri ya koma wani wuri, daga wani wuri ya koma wani wuri. Da aka so a wurinsu in tsanani ne maka tsanani na rayuwa, to sai ka kashe kanka sai dan ka canza wani wurin. Wataƙila in ka kashe kanka ka dawo a doki ko a alade ko a wata dabbar can daban, ka huta da wani matsalolin na rayuwa. To su ne abin da suke itikadi da shi. Daga in mutum rayuwa ta yi mai tsanani, sai ya kashe kanshi da zimman zai iya dawowa yanzu a haife shi a wata ƙasa can daban, a haife shi a mai kuɗi ko a haife shi a gidan masu kuɗi, ya taso yanzu ya ji daɗin rayuwa, ya fita daga wannan rayuwar. To ana samun irin waɗannan misalan. Da aka suka ce wala tasfikuna anfus dima'akum, kada ku zubar da jinanan, ana nufin kada mutum ya kashe kanshi da kanshi, kada mutum ya kashe kanshi da kanshi. An haramta musu mutum ya kashe kanshi da kowane irin hali, da kowane irin yanayi. Yasa a shari'ar da manzon Allah ya zo da ita, manzon Allah ya kausasa tsanani akan kashe kai. Ce duk wanda ya kashe kanshi da duk abin da ya kashe kanshi da shi, to zai tashi da wannan abin yana sake caccaka ma kanshi a wutar jahannama ranar alkiyama. Inda wuƙa ne, zai tashi a wutar jahannama yana caccaka ma kanshi wuƙa. Yace inda dafi ne, zai tashi yana kwankwaɗar dafi a wutar jahannama. Haka duk wanda ya kashe kanshi ɗan wuta ne, ɗan wuta ne kai tsaye. Don haka a nan aka hana su mutum ya kashe kanshi. Waɗansu kuma malamai suka ce ma'anar abin da ake nufi shine la yaqtulu ba'dukum ba'dan, kada sashin ku ya rinka kashe sashi, saboda duk mutanen da suke addini ɗaya sannan kuma nasaba ɗaya, to ana musu hukuncin mutum ɗaya ne. Idan wani ya kashe wani, kaman ya kashe kanshi ne. Shine ma'anar wala tasfikuna dima'akum, kada ku zubar da jinin ku, ma'ana kada sashen ku ya rinka kashe sashi, kada a rinka samun kisan kai a tsakaninku. Da haka idan musulmi ya kashe musulmi, yana cikin wala tasfiku ko la tasfiku na dima'akum, ko la yaqtulu ba'dukum ba'dan kenan, wala taqtulu anfusakum kenan.
Kada wani daga cikin ku ya kashe wani. Me yasa? Saboda dukkan ku al'ummar musulmi ne, al'umma guda ɗaya. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗa, misalin muminai a wurin ƙaunar juna da soyayya kamathalil jasadil wahid, kaman jiki ɗaya ne. Da haka in mutum ya kashe wani, za a ce zai shiga cikin la tasfikuna dima'akum. Suka ce to wannan ake nufi, ana nufin kada sashin ku ya rinka kashe sashi, kada ba yahude ya kashe ba yahude. Ba a yadda da wannan ba, yana cikin alkawarin da Allah ya ɗauka da su. Waɗansu kuma suka ce wannan ma'anar da ake nufi, waccan cewa kada sashi ya kashe sashi, shine abin da aksarin malaman tafsiri suka tafi a kai. Aksarin malaman tafsiri sun tafi akan wannan ma'anar, ana nufin kada wani ya kashe wani a cikinku. Waɗansu kuma suka ce a'a, ma'anar abin da ake nufi, kada mutum ya je ya yi abin da zai haifar da kisa a kan shi. Shi ne ma'anar wala taqtulu anfusakum. Shi ma ma'ana kada ka je ka yi zina a matsayinka na wanda ya taɓa yin aure. Me ya hukuncin shi a shari'a ta Yahudawa da Musulunci? Shine za a kashe shi. Idan mutum ya je ya yi zina, kamar ya kashe kanshi ne. Haka kuma kakka kashe wani, domin ka kashe wani, me za a yi maka? Kashe ka za a yi, a yi ma kisasi. To idan ka kashe wani, kaman ka kashe kanka ne kai ma. Ma'anar shi kenan dai kada ka aikata wani abu wanda idan an aikata abu yana haifar da hukuncin kisan mutum. Shi ne wala tasfikuna dima'akum. A wannan ma'anar daga cikin ma'anonin da malamai suka fassara shi. Waɗansu malamai suka ce yana cikin ma'anar wannan shine kada ku je ku fuskanci waɗanda kuka san sun fi ƙarfinku ta yadda za su kashe ku. Da haka duk wanda ya je fuskanci wanda ya san zai kashe shi kuma ya kashe shi, to ya kashe kanshi. Shine la tasfikuna dima'akum ɗin kenan. Ko a mutum ɗaiɗaiku ko kuma a jama'a, ba ku da ƙarfi, ba ku da komai, ba ku yi tattalin da Allah ya ce a yi ba, ku je ku faɗa ma masu tattali su kashe ku. Me kuka yi a nan? Kun kashe kawunanku. Shine la tasfikuna dima'akum. Suka ce wannan ma'anar shine ma'anar abin da ayar take nufi. Da haka duka waɗannan suna cikin abubuwan da malamai suka fassara ma'anar wannan ayar, cewa kada ku kashe kanku, in ma dai haƙiƙatan, wanda shine matakin farko, kada mutum ya kashe kanshi da kanshi, ko kuma kada ya kashe wani ɗan uwan shi a addinin shi, saboda wannan daidai yake da kashe kai, ko kuma kada ya aiwatar da abin da idan ya yi zai haifar da a kashe shi, shi ma kashe kai ne, domin shi ya kashe kanshi da kanshi, da bai yi ba da ba a kashe shi ba. Ko kuma kada mutum ya je ya jefa kanshi inda ya san ba zai iya sha ba, ta hanyar yaƙi ko ta hanyar faɗa, kuma ya je a kashe shi ɗin, ta yadda za a dawo a ce wane ya jama kanshi, wasu wane su suka jama kansu. Haka kenan sun kashe kansu da kansu. Da haka waɗannan su ne ma'anonin da malamai suka fassara wannan ayar na ma'anar la tasfikuna dima'akum. Sannan wala tukhrijuna anfusakum min diyarikum, kada ku fitar da kawunanku daga gidajenku. Shi ma wannan malamai sun yi maganganu a kai. Ta ya mutum zai fitar da kanshi daga gidan shi? Asali mutum yana da gidan shi, zai kori kanshi ya ba kanshi notice, ko kuma me zai yi da za a ce kada mutum ya fitar da kanshi daga gidan shi? Domin asali ba a san mutum yana fitar da kanshi daga gidan shi ba. Shi ma a nan malamai suka ce abin da ake nufi shine la yukhriju ba'dukum ba'dan min diyarihim, Kada sashen ku ya rinka fitar da sashi daga gidajensu. Ana kada wasu su kori wasu daga gidajensu, wa'yancan su kori wa'yancan, waɗancan su kori wa'yancan. Ba a yadda wasu su fitar da wasu daga gidajensu ba, ko da sunan yaƙi, ko da sunan faɗa, ko da sunan menene. Allah ya ɗauki alƙawari da su akan cewa kada wasu su kori wasu daga gidajensu ko daga garuruwansu. Wannan ita ce ma'ana ta farko. Ma'ana ta biyu, waɗansu malamai suka ce la taf'alu ma tastahiquna bi sababihi an tukhraju min diyarikum. Shi ma'anar shi shine kada ku yi abinda in kun aikata sababin wannan abin zai sa a kore ku daga gidajenku. Kenan an hana yin sababin ne, domin idan mutum ya yi sababin, kamar shi ya kori kanshi daga gidan. An sa doka, an sa ƙa'ida, duk wanda ya kaza a gari to za a kore shi daga gari. Idan ka je ka yi wannan abun, wa ya kore ka daga gari? Kai ka kori kanka daga gari, saboda an sa abin da in an yi za a kori mutum kuma kayi. Suka ce to shine abin da ake nufi, kada ku aiwatar da wani abu wanda idan an yi shi zai sa mutum ya cancanci a kore shi daga inda yake. Wayannan su ne dai ma'anonin da malamai suka fassara wannan ayar da shi. Sai Allah ya ce summa aqrartum, sannan kuka yi iƙirari da wannan alƙawarin da aka ɗauka, ba ku yi inkari ba, ba ku ce ba za ku yi ba, kuka yadda, kuka aminta, kuka yi iƙirari da cewa wannan alƙawarin kun karɓe shi kuma kun yadda da shi. Wa antum tashhadun, kuma alhalin kuna shaida akan alƙawarin, ku kanku shaida ne akan haka. Daga kun yadda da shi, kun karɓa, kuma ana neman shaida, ku kanku shaida ne akan haka, saboda abu ne wanda ya yaɗu, dukkan ku kowa ya sani. Duk wanda aka tambaya akan wannan alƙawarin zai ba da shaida akan cewa eh, lallai an yi alƙawari, an ɗauki alƙawari da Allah akan waɗannan abubuwan. Da haka abu ne babu wanda yake musu, an yi iƙirari akan shi, an tabbatar da shi. Shine thumma aqrartum wa antum tashhadun. Wannan shine abin da gabar farko a wannan ayar ta kunsa. Sababin wannan ayar, kamar yadda malamai suke kawowa, shine akwai Yahudawa a Madina. Yahudawan da suke Madina ƙabilu guda uku ne. Akwai Banu Qainuqa da kuma Banu Nadir, sannan kuma akwai Banu Quraiza. Waɗannan su ne ƙabilun Yahudawa guda uku waɗanda suke zaune a Madina a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Tun kafin zuwan manzon Allah suna tare da mutanen Madina, al-Ansar, wanda su ne al-Aus da kuma al-Khazraj. Suna rayuwa tare da su, suna komai tare da su. To amma su Yahudawan kashi biyu ne, kamar yadda su ma al'ansar ɗin mutanen Madina su ma kashi biyu ne. Akwai Ausu da Khazraj a mutanen Madina, sannan su kuma waɗancan ƙabilun na Larabawa, na Yahudawa, da Banu Ƙainuka da Banu Nadir, sai suka ƙulla ƙawance da Khazraj daga cikin ƙabilun Larabawan Madina. Khazraj su ne abokansu, su ne ƙawayensu, suka yi tahaluf, abinda ake ce ma ƙulla yarjejeniyar, kamar irin yarjejeniyar da ake ƙullawa a yanzu a duniya. A ce ƙasa kaza ta ƙasa kaza sun ƙulla yarjejeniyar tsaro a tsakaninsu. Da haka in yaƙi ya shafi waɗannan, to dukan mu ya shafa. In wata matsalar tsaro ta shafe mu, to ta shafe ku kuma. Duka ɗaya ne, mun yi tahaluf na tsaro a tsakaninmu. Mun ƙulla ƙawance ce, mun ƙulla yarjejeniya. To haka Banu Qainuqa da Banu Nadir sai suka ƙulla wannan tahaluf ɗin da su da Al-Khazraj a mutanen Madina. Su kuma Banu Quraiza sai suka ƙulla tahaluf ɗinsu da Aus.
Sai ya zama dama tsakanin Ausu da Khazraj kuma ba a zaman lafiya ko kaɗan. Yaƙi suke yi tsakaninsu ba ƙaƙƙautawa. Sai a shekara 10 ana yaƙi tsakani. A huta a sake dawowa. To ba sa zaman lafiya a tsakanin Ausu da Khazraj. Shi yasa lokacin da manzon Allah ya zo Madina, suka musulunta, aka haɗe su suka zama al'umma ɗaya, Allah yake goranta musu akan wannan. Allah ya ce wa allafta baina qulubihim law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim walakin Allah allafa bainahum. Allah ya ce inda zaka tara dukiyar da take bayan ƙasa gaba ɗaya akan ka iya haɗa kan tsakanin Ausu da Khazraj, Allah ya ce ba za ka iya ba. Walakin Allah allafa bainahum, Allah ne kawai ya haɗa tsakanin zukatansu. Da za a baka dukiyar duniya, Allah ya ce ma manzan Allah duniya gaba ɗaya a ce taka ce, ka yi aiki da ita don ka haɗa tsakanin Ausu da Khazraj, Allah ya ce ma allafta baina qulubihim, ba za ka iya haɗa tsakanin zukatansu ba su zama mutane ɗaya. Walakin Allah allafa bainahum, Allah ne kawai da ƙudurar shi da ikon shi ya haɗa tsakanin zukatansu. Saboda duk wanda ka gani a can, to a danginsa akwai wanda ya kashe ma wani a wannan ɓangaren. Haka duk wanda ka gani a wannan ɓangaren, to a dangin wancan akwai wanda ya kashe. Haka suke rayuwa a tsakaninsu. Da haka da suka zo a haka, Yahudawa ya zama sun ƙulla tahaluf da kowane ɓangare. Idan yaƙi ya tashi, ya za a yi? Banu Ƙainuka da Banu Nadir za su fito tare da Khazraj, dole a yaƙi da su. Za a zo a yaƙi wa kenan? Za a yaƙi Aus da Bani Ƙuraiza, su ma Yahudawan da suke cikinsu. Da haka dole Yahudawa suna yaƙi a tsakaninsu duk lokacin da za a yi yaƙi tsakanin Ausu da Khazraj. Haka su ma idan matsala ta faru tsakanin Yahudawan a tsakaninsu, su ma waɗannan Larabawan za su shiga waɗanda suke da tahaluf da su, su ma su taya su. To wannan shine halin da suke ciki a wannan lokacin. Da haka Allah ya ɗauki alkawari da su kada su kashe junansu. Kuma gashi ba Yahude zai fito zai yi yaƙi da Aus, kuma zai yi yaƙi da Ƙuraiza da suke cikin Aus, ko kuma zai fito a cikin Khazraj zai yi yaƙi da wa'yancan Banu Nazir da Banu Ƙainuka da suke tare da wancan ɓangaren. To haka suke yaƙin junansu, bayan kuma Allah ya ɗauki alkawari da su akan cewa ba za su yaƙi junansu ba, ba za su kashe junansu ba, ba za su zubar da jinin junansu ba. To wannan shine abin da suka rinka aiwatarwa. Sannan kuma idan an yi galaba, an kai hari garin wa'yancan, me za a yi? Za a tarwatsa garin, a kori mutane daga garin, a fitar da su daga gidajensu. Kuma daga cikin waɗanda za a tarwatsa akwai ɓangarensu na Yahudawa a ciki. Za a kore su daga gidajensu saboda an yi galaba a kansu. Kuma akwai ɓangaren Yahudawan su ma da su ake yin wannan aikin. Kuma ba da Allah ya ce wala tukhrijuna anfusakum min diyarikum, kada ku riƙa fitar da kawunan ku daga cikin gidajen. Ma'ana kada sashin ku ya riƙa koran sashi daga cikin gidajen. Kada Banu Quraiza su riƙa koran Banu Nadir ko Banu Qainuqa. Kada Banu Qainuqa da Banu Nadir su riƙa koran Bani Quraiza daga gidajensu. To kuma ga abin ya faru kamar yadda Allah ya hana su su yi, sun yi saɓanin haka, yadda shine al'adarsu kuma shine ɗabi'arsu. Da haka sai Allah maɗaukacin sarki ya yi magana akan faruwar haka da kuma irin saɓa ma umarnin Allah subhanahu wata'ala da suke yi akan wannan alƙawarin nan. Thumma antum haula.
ثم أنتم هؤلاء تقتلون أنفسكم وتخرجون فريقا منكم من ديارهم وتخرجون فريقا منكم من ديارهم تظاهرون عليهم بالإثم والعدوان وإن يأتوكم أسارى تفادوهم وهو محرم عليكم إخراجهم أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب وما الله بغافل عما تعملون.
Sai Allah madaukakin sarki ya ce thumma antum haula'i taqtuluna anfusakum wa tukhrijuna fariqan minkum min diyarihim. Sannan ko ɗinnan waɗannan da aka yi wannan alƙawarin da ku cewa ba za ku kashe kawunanku ba, ba za ku fitar da ‘yan uwanku daga gidajenku ba, sai ga ku ko ɗin taqtuluna anfusakum, an samu kuma kuna kashe kawunan naku, ana sashin ku yana kashe sashi. Da wannan ma'anar da kuma wannan ƙissar zai rinjayar da ma'anar wala taqtuluna anfusakum a ayar ana nufin kada sashin ku ya rinka kashe sashi. Da haka aka ce kada gashi kun zo kuna kashe junanku, sashin ku yana kashe sashi. Sannan wa tukhrijuna fariqan minkum min diyarihim, sannan wasu ɓangare daga cikin ku suna fitar da wasu ɓangare daga cikin gidajensu. Bayan a baya kuma an ce muku wala tukhrijuna anfusakum min diyarikum, sai gashi an samu kuna fitar da junanku daga cikin gidaje, kuna korar ƴan uwanku daga cikin gidajensu. Tazaharuna alaihim bil ithmi wal udwan, kuna taimaka ma wasu a kansu, shine tazaharuna alaihim. At-tazahur shine at-ta'awun, kuna ba da taimako a kansu, kuna taimaka ma Aus akan waɗancan ‘'yan uwanku Banu Nadir da kuma Banu Ƙainuka, ko kuma kuna taimaka ma Khazraj akan ‘'yan uwanku Bani Ƙuraiza, shine tazaharuna alaihim, kuna taimaka ma wasu a kansu bil ismi wal udwan, da abin da yake zunubi ne. Yin haka zunubi ne wannan taimakon da kuke yi, kuna yin abin da yake taimako ne akan zunubi da sabon Allah, wal udwan, da kuma abin da yake ta'addanci ne da zalunci. Domin al udwan shine shiddatul tsananin zalunci wanda aka wuce ƙa'ida, aka wuce iyaka da shi. To gashi kun zo kuna taimakawa da abin da yake saɓon Allah ne, sannan ta'addanci ne da zalunci. Bayan Allah maɗaukacin sarki ya hana ku, kuma ya yi alkawari da ku a kai, kuma kun yi ikirari ku da kanku shaida ne akan wannan abin, amma duk da haka kuka zo kuna aikatawa, kuna saba umarnin Allah subhanahu wata'ala ta hanyar taimaka ma wasu akan ‘yan uwanku da zalunci da saɓan Allah. Sannan duk da haka ‘yan uwan naku in an yi irin wannan abin, an yi yaƙin an gama, wa in ya'tukum usara, idan suka zo muku a matsayin fursunonin yaƙi, kamammun yaƙi, idan an yi yaƙi an gama, ai waɗanda suka ci galaba suna kama kamammun yaƙi. Idan Khazraj ne suka ci nasara akan Aus, daga cikin kamammun da za su kama, ai akwai Yahudawan Bani Quraiza za su samu a cikin kamammun yaƙi. To haka su ma idan Aus ɗin ne suka ci nasara akan Khazraj, daga cikin waɗanda za su kama kamammun yaƙi akwai Banu Qainuqa da Banu Nadir, wanda duka Yahudawa ne. Sai Allah ya ce to za ku je ku yaƙe su, ku kashe na kashewa, ku kori na kora daga gidansu, amma kuma in suka zo muku a matsayin fursunonin yaƙi, Aka kama su a matsayin fursunonin yaƙi, tufaduhum, ku za ku je ku fanso su, ku dawo da su. Domin wannan shine abin da yake a cikin addinin Yahudawa, abin da Attaura ta tabbatar musu. To ba a yadda ba Yahude a bashi a matsayin fursuna ba. Shine ƙa'idarsa a Attaura. To yana daga cikin ƙa'idojin da suka fi kowanne riƙewa. Daga ko an yi yaƙin an gama da wancan ɓangaren da wancan ɓangaren, su za su je kuma su fanso Yahudawan da aka kama a matsayin fursunonin yaƙi. Shi yasa sai Larabawa suna zargin su akan wannan abin. Ta yaya za ku je ku rinka kashe su, ana yaƙi da ku, kuna kashe su, kuna koransu daga gidajensu, kuma in an kamo su a matsayin bayi ku ne za ku je kuma ku ‘yanto su, ku cire dukiyarku da kuɗaɗenku ku je ku biya a ‘yanto su ku sake su? Me yasa kuke yin haka? Sai suke cewa an hana mu mu yaƙe su a Attaura, kuma an hana mu mu kore su daga gidajensu, sannan kuma an hana mu mu bar su a matsayin fursunonin yaƙi. Ba a yadda ba Yahude ya zauna a matsayin fursunan yaƙi ba, duk an hana mu. Sai ce, to me yasa kuke yaƙansu kuma kuke koransu? Suka ce, to ai mu abin da yasa saboda ba ma so a ƙasƙantar da abokan da muka yi tahaluf da su. Wannan tahaluf ɗin ne yake sa mu dole sai mun fita mun yi yaƙin, saboda ba mu yadda a ƙulla yarjejeniyar aminci da tsaro da mu da wasu mutane sannan kuma mu bari wani abu ya na ƙasƙanci ya same su ba. Da saboda wannan tahaluf sai su saba umarnin Attauran, amma kuma an zo wurin bayi sai su bi umarnin Attaura. Shi ne abin da suke yi. Da haka a nan Allah ce gashi kuna yi, wa in ya'tukum usara tufadu, in sun zo muku a matsayin bayi sai ku rinka fansan su, kuna biyan kuɗin fansa, kuna karɓo su. Wa huwa muharramun alaikum ikhrajuhum, alhalin ku kore su ɗin daga gidajensu shi ma haramun ne an kwai. Yanda fanso su yake haramun ne ku bar su a matsayin bayi, to haka kuma haramun ne ku yaƙe su ku fitar da su daga gidajensu. Kamar an yi musu inkari ne, an yi musu raddi ne da cewa wa huwa muharramun alaikum ikhrajukum, sai zama wa huwa din raji'un ila al-ikhraj. Ikhrajuhum da aka ƙara maimaitawa kaman ta'akidi ne aka sake yi na magana. Ma'ana shi fitar da su ɗin haramun ne akan kuɗin dai ku fitar da su daga gidajensu, ba a yadda ba. Har yanzu a cikin Attauran shi ma haka hukuncin yake. Sai Allah ya ce afa tu'minuna bi ba'dil kitab, yanzu za ku yi imani da wani ɓangare na littafi. Wani littafin ake nufi a nan? Attaura. Ya za ku yi imani da wani ɓangare na littafi wa takfuruna bi ba'd, kuma ku kafirce ma wani ɓangare? Ya za ku yi imani da ‘'yan tobayi ku yi aiki da shi, kuma ku ƙi yin imani da hana yaƙar Bayahude ku ƙi yin aiki da shi? Afatu'minuna bi ba'd alkitab wa takfuruna bi ba'd? Yanzu ku yi imani da wani ɓangare na littafi sannan ku kafirce ma wani ɓangare na littafin ku ƙi yin imani da shi? Wannan shine ƙarara abin da kuka yi kenan. Bana kun yi imani da wani juzi'i na ayoyin Attaura, kun kuma kafirce ma wani juzi'i na ayoyin Attaura. Shi yasa wannan juzi'in na ‘'yan bayi da rashin barin hana barin zaman Bayahude a matsayin fursunan yaƙi yana cikin abin da suka fi komai mai da hankali a kai. Yasa duk inda za ka ga an kama Bayahude, to hankalinsu gaba ɗaya a duniya zai dawo kan wannan ƙaziyyar. Ba sa iya tsayawa sai sun gama. Tun da aka fara da a Gaza ba su tsaya ba sai da suka ƙarar da duka wani Bayahude da aka kama gaba ɗaya.
Satin nan da ya wuce kafin azumi, saura ƙwaya ɗaya, saura Bayahude ƙwaya ɗaya ya rage a fursunonin Gaza. An sa sojoji ko ina da kayan aiki ana ta bincike, gawa ce ta mutu, amma ba a yadda ba, gawar sai an fito da ita an dawo da ita. Ba zai zauna a mace a matsayin fursuna ba. An sa sojoji suna ta aiki a Gaza, suna bincike da na'urori, sai an san yadda za a gano wannan gawar ƙwaya ɗaya da ta rage. Shine abin da suke yi. Duka yana cikin afa tu'minuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'd. Da haka su ba su yadda ba, shi yasa a da in an zo za a yi canji da fursunoni da Falasɗinawa, za ka ga za su yadda su sako Falasɗinawa guda 100 a sako Bayahude guda ɗaya. Haka za ka ga ana canjin a da. Za a sako Bayahude guda ɗaya, za ku sako mana mutum 50 ko mutum 100. Dole kuma za su yadda su yi haka, su sako mutum 100 a ba su mutum ɗaya. Saboda su gaba ɗaya ba su yadda cewa Bayahude zai iya zama a matsayin fursunan yaƙi. Duk yadda za su yi. Sojoji nawa suka rasa a kan sai sun kwato fursunoninsu, mutum nawa aka kashe, asara nawa suka yi na dukiya, makamai nawa suka yi asara, amma sai sun dawo da su gaba ɗaya. Ƙasar gaba ɗaya ta rikice, ba zaman lafiya, kullum zanga-zanga ake yi, a dawo mana da ‘ya'yanmu, a dawo mana da ‘ya'yanmu. Gwamnatin gaba ɗaya ta kasa samun zaman lafiya, mutanen garin gaba ɗaya sun kasa samun zaman lafiya. Sai an yi aiki da Attaura, sai an ‘yanto fursunoni. Shine wa in ya'tukum usara tufaduhum wa huwa muharramun alaikum ikhrajuhum. Ga haramun nan ba iyaka, kuna saba ma Attaura, amma kuma idan aka zo wani abin wanda daban ba wannan ba, za ku iya ƙarar da rayuwarku akan sai kun yi zartar da hukuncin Attaura akai. Shine afa tu'minuna bi ba'dil kitab wa takfuruna bi ba'd. Yanzu ku yi imani da wani ɓangare na littafi, sannan ya zama kuma wani ɓangare na littafin kun kafirce mishi, ba ku yi imani da shi ba. Sai Allah maɗaukakin sarki ya ce, fama jaza'u man yaf'alu dhalika minkum illa khizyun fil hayatid dunya. To ba wani abu ba ne sakamakon wanda yake aikata irin wannan aikin daga cikinku, ya zama yana ɗaukan abin da ya dace da san ran shi ya yi aiki da shi a addini, abin da kuma bai dace da san ran shi ba ya yi watsi da shi, ya ci gaba da saɓawa. To ba wani sakamako da yake kan wanda yake irin wannan illa khizyun fil hayatid dunya, sai kaskanci da wulakanci a rayuwar duniya. Duk wanda ya ɗauki irin wannan salon, to sai Allah ya ɗora mai kaskanci da wulakanci. Shine alkhizyu, adh-dhillu wal hawan, wulakanci da kaskanci a rayuwar duniya, sai Allah ya ɗora mutum akan wannan. Da haka duk wanda ya zama hatta a al'amuran shi na addini yana zaɓen wanda ya yi mai daidai ne. In ka ji yana tada jijiya, ai Allah ya ce kaza, ai annabi ya ce kaza, to abin da ya daidai da ra'ayin shi da san ran shi ne. Amma da an kawo mai wani abu aka ce ai Allah ya ce kaza, ai annabi ya ce kaza, nan kuma ba za ka ji ya motsa akan wannan abun ba. Me yasa ya kama wancan? Saboda wancan ne ya dace da san ran shi da abin da zuciyar shi take so. Kenan dama ba bin Allah da manzon Allah ne a ran shi ba, bin abin da zuciyar shi take so shine akan shi. To duk wanda ya ɗauki irin wannan halin da irin wannan ɗabi'ar, to sakamakon shi Allah ya ce ba shi da wani sakamako sai ƙasƙanci da wulaƙanci a rayuwar duniya. Ba zai taɓa samun izza ba, ba zai taɓa samun ɗaukaka ba a rayuwar duniya. Duk inda ya je sai ya ƙasƙanci da wulaƙanci ya rinƙa bin shi a rayuwa. Wani zai ɗaukaka ya kai ƙololuwa, amma ka gan shi a ƙasƙance, a wulaƙance. Ya kai mataki na ƙololuwa wataƙila a duniya ma, ba wai a wani gari ko a wata ƙasa ba, amma sai ka ga wulaƙanci na bin shi duk inda yake.
Saboda me? Saboda irin wannan kafircin da butulce ma Allah subhanahu wa ta'ala. So da yawa irin waɗannan wulaƙancin ana ganin su a zahiri ga mutane da yawa. In ka kalli shugaban ƙasar Faransa na yanzu, yana daga cikin shugabanni wanda aka ce sun fi kowa fuskantar wulaƙanci a rayuwa, in ka ga irin rayuwar shi da yake yi. Kwanaki can, shekarun da suka wuce, wuri ya je ziyara, ai mutane an taru ana kallo, yana zuwa bakin 'yan kallo wani ya fella mai mari. Sai aka tattare shi, aka tare shi, aka kama wanda ya yi marin, aka tafi da shi. Kwanan nan sun zo ya sauka a ziyara a ƙasa a Amerika, an buɗe jirgi ana jiran, an shishshirya shugaban ƙasa ya sauko. Ba su san an buɗe jirgin ba, gaban shi da matar shi suna tsaye, matar ta mare shi. Ana kallon su. Sai komawa aka yi, aka ɗan daidaita, suka sake fitowa, suka sauko, aka taho, aka shigo cikin jama'a. Wani ƙasƙanci da wulaƙanci ya fi wannan? Shine khizyun fil hayatid duniya. To haka za ka ga mutane daban-daban, gwargwadon yadda suke ta'amuli da irin wannan, gwargwadon yadda Allah yake wulaƙanta su. Mutum ya gama abin da zai yi, ya yi izzar, ya gama komai, ƙarshe kuma ka gan shi an ɗaure shi, an jefa shi a kurkuku, an kulle. Yana ƙasƙance, ya ƙarar da rayuwar shi a ɗan bursuna. Sai dai ya je ya hau layi a bashi abinci, a bashi, bayan da kusa da shi baka isa ka zo ba. Da duk wanda zai rinka yi irin wannan al'amarin, ya rinka keta alƙawuran Allah, ya rinka saba ma Allah yadda ya ga dama da san ran shi, to sakamakon shi shine ƙasƙanci da wulaƙanci a rayuwar duniya. Wannan a duniya kenan. Sai Allah ya ce wa yawmal qiyamati yuradduna ila ashaddil azab. Sannan ranar alƙiyama kuma za a mai da su zuwa ga mafi tsananin azaba. Mafi tsananin azaba. Wannan duk ƙasƙancin da wulaƙancin da duk abin da zai faru a duniya ba komai ba ne. Wa yawmal qiyamati yuradduna ila ashaddil azab. Ranar alƙiyama za a mai da su zuwa ga mafi tsananin azaba. Malaman tafsiri sun yi maganganu akan me ake nufi da tsananin azaba a nan. Ma'ana ashaddu ɗin nan ana nufin ashaddu min azabid duniya, azabar da ta duniyar da aka yi musu tsanani, ko ana nufin mafi tsananin azaba ta lahira za a mai da su ciki. Wajahin ishkalin a nan shine su waɗannan ana magana akan Yahudawa ne. Suka ce akwai waɗanda su ai asali ma ba su yadda da Allah ba ma kwata-kwata. Wane suka fi kafirci? Waɗanda su asali ba su yadda da Allah ba, ballantana su yadda da annabawan Allah, balle ma littattafan Allah. Suka ce an ce wa yawmal qiyamati yuradduna ila ashaddil azab, ana nufin kenan azabar su za ta fita kowane kafiri tsanani. Shi yasa suka ce to ana nufin ila ashaddil azab, zuwa mafi tsananin azaba, ma'ana fiye da azabar da aka yi musu ta azabar duniya. Amma da wasu daga cikin malaman tafsiri suka ce a'a, yana nan akan cewa ashaddil azab, mafi tsananin azaba ta lahira za a mai da su. Tunda Allah bai yi istisna'i ba, bai ce tsama ashaddul azab ta azabar duniya ko azabar lahira ba, to a fashi ranar alkiyama za a mai da su zuwa ga azaba mafi tsanani, mafi tsananin azaba. Domin wataƙila wanda ya sani ma da ya sani yake da hujja da dalili, ya fahimta, ya gane, ya keta wannan dokokin, ya fi tsananin azaba fiye da wanda bai sani ba. Su da suke da littafi, suke da annabi, suke da komai, da hakan an ce wa yawmal qiyamati yuradduna ila ashaddil azab, to wannan ba zai zama akwai wani iskali ko wata matsala akan wannan ba.
Don haka a nan Allah maɗaukacin sarki ya faɗi abin da suke yi ɗin, thumma antum ha'ula'i taqtuluna anfusakum. Ana nufin wancan abin da suke yi na tahaluf tsakaninsu da Ausu da Khazraj, da yadda suke kashe ‘yan uwansu, suna koran ‘yan uwansu daga cikin gidaje, sannan kuma bayan yaƙi su je su fanshe su daga hannun waɗanda suka yi nasara. Da haka wannan duka yana cikin afa tu'minuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'd. Da Allah ya ce fama jaza'u man yaf'alu dhalika minkum illa khizyun fil hayatid dunya. Ba wani sakamako ga wanda ya aikata wannan a cikinku face ƙasƙanci a duniya. Waɗansu malamai suka ce me ake nufi da wannan ƙasƙancin a duniya? Suka ce ana nufin ƙasƙanci na biyan jizya da za su rinƙa yi. Kamar yadda Allah ya ce hatta yu'tul jizyata an yadin wa hum sagiru. A ci gaba da yaƙar su har sai sun ba da jizya hannu da hannu, suna ƙasƙantattu. Su za su koma yanzu suna biyan jizya. Da haka wannan yana cikin khizyun fil hayatid duniya, ƙasƙanci da aka yi musu a wannan rayuwar ta duniya. Waɗansu malamai kuma suka ce abin da ake nufi da ƙasƙanci a duniya shine abin da aka yi ma Banu Quraiza da kuma Banu Nadir. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bayan Banu Quraiza sun warware alƙawari da kuma abin da suka aiwatar, an tara su gaba ɗaya, an yi umarni da a kashe duk wanda ya balaga daga cikinsu, gaba ɗayansu aka kashe su a Madina. Sai waɗanda ba su balaga ba, sai kuma mata, su kawai aka bari, amma dukansu aka kashe su. To wannan shine fa ma jaza'u man yaf'alu dhalika minkum illa khizyun fil hayatid dunya. Banu Nadir kuma aka yi musu ijla, aka kore su. Walaula an kataba Allahu alaihimul jala'a la'azzabahum fid dunya. Aka kore su gaba ɗaya suka bar Madina, suka kwashe ina su ina su gaba ɗaya suka hijira. Manzon Allah ya kore su. To wannan duka yana cikin ƙasƙanci. Fa ma jaza'u man yaf'alu dhalika minkum illa khizyun fil hayatid dunya. Ƙasƙanci ne a rayuwar duniya. Waɗansu kuma daga cikin malamai suka ce wannan al'amari ne na gaba ɗaya, babu wani nau'i na ƙasƙanci da aka keɓance da shi. Ma'ana duk wani nau'i na ƙasƙanci da wulaƙanci ta ko'ina ya rinƙa samun su kenan a rayuwa, ya rinƙa bibiyar su duk inda suka shiga. Da haka duk inda aka gansu sai an ga alamar ƙasƙanci da wulaƙanci a tattare da su. Shine fa ma jaza'u man yaf'alu dhalika minkum illa khizyun fil hayatid dunya. Shi yasa rayuwarsu gaba ɗaya take karewa a ƙasƙanci, ba sa iya rayuwa sai da wasu kwata-kwata. Yahudawa ba sa iya rayuwa sai da wasu. Duk inda kaga Yahudawa sun kafu, to akwai waɗanda suka tsaya musu. In aka cire, in suka kauce, to za su rushe. Sai an tsaya musu suke iya rayuwa. To akwai ƙasƙancin da ya wuce wannan? Ƙasƙancin da ya wuce ba za ka iya rayuwa da kanka ba. In ba ƙasashen Turai gaba ɗaya, ƙasar Isra'ila ma ba ta kasance ba. Ba ma yadda za a yi su yi tunanin ma su iya zuwa su kafa ƙasa a wannan wurin. Sai dai a kafa su, a tsare su, a ba su kula ko ta ina. A duk inda suke kuma suna cikin firgita da tsoro. Duk inda aka yi maganar yaƙi hankalinsu na tashi. Ba sa yadda ko kaɗan wata ƙasa ta mallaki makami a kusa da su. Ba wani maƙwabcinsu da zai mallaki wani makami, saboda kullum a tsorace suke kawai. To wannan duka yana cikin khizyun fil hayatid duniya, ƙasƙanci a rayuwar duniya. Kullum suna rayuwa kamar dabbobi. Kullum a cikin ƙasar ba abin da yake zagayawa sai alam.
Da an kwana biyu zaka da an kunna alam zaka ga kowa na ta gudu, ana gudu, ana shigewa ƙarƙashin ƙasa, ana ɓoyewa. Wannan rayuwar ƙarshen ƙasƙanci kenan. A inda kake ma a ƙasarka baka da aminci, baka da kwanciyar hankali. To wannan ƙasƙancin Allah maɗaukacin sarki ya yi alƙawarin fama jaza'u man yaf'alu dhalika minkum. Duk wanda ya yi irin wannan a cikin ku bai da wani sakamako sai irin wannan ƙasƙancin a rayuwar duniya. Da haka sakamakon ƙasƙancin ko kuma natijar da take haifar da ƙasƙancin shine irin wannan aikin na Bani Isra'il. Afatu'minuna bi ba'd al-kitabi wa takfuruna bi ba'd. Fama jaza'u man yaf'alu dhalika minkum illa khizyun fil hayati ad-dunya wa yawm al-qiyamati yuradduna ila ashaddi al-'adhab. Rana al-qiyama za a mai da su zuwa ga mafi tsananin azaba. Wama Allahu bighafilin amma ta'malun. Kuma Allah baya gafala daga abin da kuke aikatawa. Ana Allah yana kallon abin da kuke yi, yana sani. Duk abin da kuke yi Allah baya gafala. Ba wani abu da za a aikata wanda Allah bai sani ba. A fili ne aka yi abin ko a ɓoye, sirri ne aka gana da juna ko a bayyane, babu abin da zai ɓoyi zuwa ga Allah. Shine wa mallahu bi ghafilin amma ta'malu. Wannan gargaɗi ne Allah yayi da tsoratarwa mai tsanani, ma'ana ku yi duk abin da za ku yi, Allah yana nan, yana gani, yana ji, yana sane da duk abin da za ku yi. Duk wanda yake da iko a kanka idan ya faɗa ma irin wannan abin sai hankalinka ya tashi. Kana wani abu can kana ganin ba a sani ba, wani wanda yake da wani iko mai ƙarfi a kanka ya zo ya ce duk abin da kake yi na sani, ya wuce kawai ya tafi. Wataƙila ko bacci ba za ka iya yi ba. Za ka fara tunanin me aka gano da me da me, ta ina wata matsala aka iya ganewa a ciki. To ballatana Allah subhanahu wata'ala ya ce wa mallahu bi ghafilin amma ta'malu. Allah bai gafala daga abin da kuke aikatawa. Da haka a wuri ɗaya akwai gargaɗi, sannan kuma akwai bishara a ɓangare ɗaya. Akwai bishara mai girma ga waɗanda suke aikata ayyuka na ɗa'a. To duk abin da kai Allah bai gafala. Allah yana sane da duk abin da kake yi. Da haka kamar yadda gargaɗi ne akan masu saɓo da zunubi, to kuma bishara ce mai girma akan masu ɗa'a ga Allah. Duk abin da kai kakka yi tunanin wani abu zai ɓata. Duk abin da ka fitar da ibadar da kai da aikin da kai, ko magana ce kai mai kyau, kakka yi tunanin wannan maganar za ta ɓace. Wa mallahu bi ghafilin amma ta'malu. Allah bai gafala daga abin da kuke aikatawa. Mana da mutanen banzan masu saɓan Allah su sani wa mallahu bi ghafilin amma ta'malu. Haka mutanen kirkin da suke ayyuka na ƙwarai suna jin watakila ba a san suna yi ba, ko ba a yaba musu ba, ko har yanzu ba a ce musu komai ba, su sani wa mallahu bi ghafilin amma ta'malu. Allah bai gafala daga abin da kuke aikatawa ba. Ko da mutanen duniya gaba ɗaya sun gafala, to Allah bai gafala ba. Ka ci gaba da yin aikinka na alkhairi. To haka kai ma mai aiki na banza da saɓan Allah, ko da ba wanda ya sani, har yanzu asirinka na rufe, to ka sani wa mallahu bi ghafilin amma ta'malu. Akwai yawma tublas sara'ir, akwai ranar tonan asiri tana nan zuwa a gaba. Da haka sai ka tsaya ka ɗauki wannan ayar a matsayin gargaɗi, sannan kuma ka ɗauke ta a matsayin bishara da farin ciki na cewa ba wani abin da kake yi na alkhairi wanda zai tozarta a rayuwarka gaba ɗaya. Duk abin da kai, faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Da haka wannan shine kaɗan abin da wannan ayar take nufi. Da insha Allah ta'ala darasi mai zuwa za mu ji kaɗan daga cikin darussan da ayar ta ƙunsa da kuma ƙarashin abin da aka rufe wannan saƙon ayar da shi.
Da irin sifar da Allah ya sifanta su waɗannan mutanen masu irin wannan aikin, wace irin sifa Allah ya sifanta su da ita. Da haka wannan shine abin da za mu ji insha Allah ta'ala a darasi mai zuwa. Wallahu a'lam. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
آمين.